على النبي المصطفى الكريم.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah.
الحمد لله رب العالمين، حمد الطائعين الشاكرين، حمدا يليق بجلاله وكماله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند له، خلق المخلوقات وقدر أقواتها وأجالها بقوله كن، اصطفى لهم الدين الحق، شهد بنفسه بالألوهية والربوبية، وقال تعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. وأشهد الخلق على أنفسهم بقوله: ألست بربكم؟ قالوا بلى، فشهدوا على أنه ربهم. أصلي وأسلم على خير خلقه محمد بن عبد الله، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن صحابته على طهار الأبرار وخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان، وعلى سائر الصحابة وأزواجه أمهات المؤمنين والتابعين لهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخرى متشابهات. أما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولي الألباب. Uwana musulmai masu sauraron mu, kamar kullum barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi mai albarka, inda za mu ci gaba da karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma watan Ramadan. Sannan ina miƙa muku gaisuwa ta irin ta addinin Musulunci, ƙauli assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Idan ba ku manta ba, a karatunmu na baya mun yi magana akan allazina yu'minuna bima unzila ilayka. Bayan mun yi bayani akan ma unzila min qablika, ga muka kawo misalin ga wasu daga cikin misalan waɗanda suka yi imani da kai, kuma bayan haka suka zo suka yi imani da sun yi imani da waɗansu annabawan, kuma suka zo suka yi imani da kai ya Rasulullah. Muka kawo wasu misalai game da waɗannan mutanen. Muka kawo waɗansu mutane, muka kawo ga yanayin yadda suka musulunta su waɗannan mutanen. Muka je mun yi bayani akan haka. Kuma bayan haka muka zo muka yi bayani akan ita wannan alƙiyama za ta zo babu kokonto a cikinta. Muka faɗo ayoyi da suke nuna cewa alƙiyama za ta zo babu kokonto a cikinta. Kuma hadisai, kuma waƙoƙi na Larabci da waƙa ma kuma na Hausa, duk a jiya muka yi bayani akan haka, akan cewa alƙiyama za ta zo kuma babu kokonto a cikinta. Duk a jiya muka yi bayani akan haka. Bayan mun yi bayani akan haka, muka zo muka yi bayani akan humul muflihun, su ne wannan masu samun babban rabo ɗin. A jiya muka yi bayani akan shi. Ga mutanen da za su samu babban rabo, kafirai ne ko musulmai, duk mun yi bayani akan haka. Mutuƙi ne mun yi bayani duk a jiya. Kuma bayan haka, bayan mun yi magana akan haka, muka zo muka faɗo ayoyin da yake tabbatar da cewa 'yan aljanna Allah zai musu na samu wata babbar rabo su tun kafin a shiga cikin aljannan Allah zai fara musu ni'imarsu. Bishiya za ta musu ni'ima a wani ɗasa nan wani suka zama tsinkowa shi za su tsinko, su zama tsinko wani ba za su bar shi. Wanda mutum ya zama tsinkowa shi zai tsinko, kuma ba za a ce haram ya ci ba. Gashi nan ne kawai duk wanda ya ga dama ci zai. Duk a jiya muka yi bayani akan haka. Sannan kuma bayan haka muka zo muka faɗi cewa ga abin da Imam Ƙurɗubi ya faɗa a game da ita wannan muttaƙina masu tsoron Allah da zahiri da kuma baɗini. Muka faɗa abin da ya faɗa asalin taƙwa shine kaza. Duk a jiya mun bayani akan haka. Ya faɗa asalin taƙwa, ya faɗa abin da shine asalin taƙwa. Muka faɗo kuma karanta, ya ce shine karanta magana. Muka faɗa irin su, muka kawo misali irin su Ibrahim bin Adhama, kuma muka faɗo wata ma wata jarumar mace ita ma ɗin wanda take karanta magananta, kuma ita ma da ma Alƙur'ani ma take magana. To wannan mata duk ajiye mun ba da tarihin wannan matan. Mai shi ma wannan Ibrahim bin Adhama mun ba da tarihi a game da wannan Ibrahim bin Adhama. Duk ajiye mun bayani akan haka. Yanzu za mu ci gaba daga inda muka da a humul muflihun, inda muka da jiya. Yanzu za mu ci gaba daga inda muka tsaya a karatun na jiya. Alama bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Imam Tabarani ya faɗa a cikin tafsirinsa cewa ayoyi huɗu da Allah ya faɗa a cikin suratul Baqara har zuwa inda muka tsaya a jiya sun kasance suna magana ne akan mutaƙi wanda suka imani da Allah, mu'minai na zahiri. Aka yi magana akan wannan ayoyi hudun, akan su aka yi magana. Kuma a gaba idan muka je innal ladina, za mu ga cewa Allah ya faɗa ayoyi biyu ne akan kafirai, aya biyu kaɗai ya faɗa akan kafirai. Kuma su kuma munafukai idan muka je gaba haka haka har za mu ji ayoyi 13 akan duka munafukai. Allah ya saukar da ayoyi 13. In muka ci gaba za mu ji wa'annan ayoyin ƙwara 13 insha Allah. To Allah subhanahu wa ta'ala ce innal ladhina kafaru, haƙiƙa waɗanda suka kafirce, to suka kafirce suka ƙi bin addinin manzon Allah kuma suka ƙi bin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To kuma a nan gujin kafaru ɗin nan a yaren Larabci in an ce kafaru ana nufin birna abu. In abu an haƙa shi sai ka zo ka birne.